Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wasu sababbin rahotanni da suke shigo mana yanzu sun tabbatar mana da cewa da yiwuwar yi wa ƙasar Congo juyin mulki. A yanzu haka sojojin ƙasar Congo sun shirya tsab wajen ganin cewa suna yin yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Congo juyin mulki. Kamar yadda dai wannan ba shine karon fari ba a ƙasashen Afirka, yanayin yadda aka karɓi juyin mulki hannu biyu kuma ake ta yi wa shugabannin ƙasashe, wanda da waɗanda suka cancanta a yi wa juyin mulkin da ma waɗanda ba su cancanta ba. Yanzu haka waɗansu daga cikin shugabannin waɗanda ba a yi wa juyin mulkin ba sun shiga ruɗani haɗe da wasu wasun ina ne gobansu za ta kaya, duba da yanayin yadda suka tabbatar da cewa idan sojojin Afirka lalle babu shakka ya buɗe. Kawai yanzu su suna so ne su juyin mulki ta yadda yadda suke nunawa da cewa babu ci gaba a dangane da mulkin farar hula, wato mulkin demokaradiyya da ake a ƙasashen Afirka, wanda waɗansu majiyoyi masu ƙarfi suka tabbatar mana da cewa ai ba komai ne yasa ƙasashen Afirka suke wannan juye-juyen mulkin ba sai dan sun ga ba a ɗaukar mataki a kansu. Sai dai ta wani ɓangaren an tabbatar mana da cewa akwai wata ƙasa guda ɗaya wacce ta shigo cikin Afirka take ƙara mata ƙarfin buɗe ido akan wajen ganin cewa ta ƙwace mulkin duk shugabannin ƙasashen da suke farar hula. Lalle babu shakka a wannan lokaci shine lokaci na farko kuma shine lokaci wanda ake ganin cewa ƙasashen Afirka sun shiga tarihi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wace ƙasa ce take zuga ƙasashen Afirka suke juyin mulki, ku biyo mu da subscribers da ƙararrawar sanarwa. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar girgiza mutane, duba da yanayin yadda ƙasar Congo yanzu ita ma ta shiga cikin lissafi waɗanda suke so su yi wa shugaban ƙasar su juyin mulki, wanda kuma aka tabbatar da cewa a yanzu haka yunkurin da suke yi to fa lalle babu shakka haƙar su ta kusa cimma ruwa, duba da yanayin yadda suka tabbatarwa da duniya cewa babu abin da zai hana su yi wa shugaban ƙasar nasu juyin mulki a daidai wannan lokaci da kuma yunkurin da suke yi. Lalle babu shakka waɗansu mutanen suna ganin cewa ba yin kansu ba ne yasa suke wa'annan abubuwa, sai dai wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar mana da cewa wata ƙasa ce guda ɗaya wacce ta shigo cikin Afirka take wayarwa da sojojin Afirkan kai ta yadda za su daina bari wata farar hula tana mulkar su. Duk da cewa ita ma wannan ƙasa ana ganin cewa kamar ba a hannun soji take ba, tana hannun ita ma mulkin farar hula ne, amma su kuma sukan ziga sojojin wajen ganin cewa sun yi ƙwacen mulkin ta ƙarfi da yaji. To a nan za mu iya cewa ana yi wa ƙasashen Afirka turin faɗi ka mutu ne ko kuma dai me yake faruwa? Shin zaman mulkin a hannun sojoji shine mafi a'ala ko kuma dai zaman shi a hannun farar hular? Ta wani ɓangaren waɗansu mutanen suna nuna goyon bayan su a dangane da yanayin yadda suke ganin cewa mulkin farar hula shine mulki mai cike da 'yanci, mulkin soji kuma babu wani 'yanci a cikinsa, sai dai tsabar bautar da mutane da sauran abubuwa. Amma za a iya ɗaukar darasi da ƙasar Nijar, yanayin yadda muke hangen ganin cewa an ƙwaci mulkin, amma kuma har yanzu suna da 'yancin su kuma suna yin abubuwan da suke so a cikin ƙasar tasu. Haka zalika yanzu haka ma sun fi samun kwanciyar hankali haɗe da gudanar da abubuwan su normal ba tare da wani ƙorafi ko kuma kace na ce ba. A daidai wannan lokaci ana ganin 'yan ƙasar Nijar za su fito su fara ƙalubalantar sojojin da suka ƙwaci mulkin a hannun Bazoum, su dai har yanzu ba su fito sun kalubalanci wannan lamari ba. Haka zalika ita ma kanta ƙasar Gabon ɗin, duba da duk sababbin juyin mulki ne, su ma nan ana zaton cewa za su fito su fara kawo korafin shugaban nasu, sai dai har yanzu ba su fara kawo korafin shugaban nasu na sojojin da ya karɓi mulkin ba. To wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce an duba an yi wa tufka warwara. Masu mu na yau da kullum, menene ra'ayinku a dangane da wannan tashin tashina da take shigowa ƙasashen Afirka?